Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
A karatunmu na gaba mun yi magana dangane da cewa fa'idodi na zamantakewan aure za mu dinga sake su ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce: fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, fa in kiftum alla ta'dilu fa wahidatan, ila akhir aya. A wannan sura da kuke kallo aka ce ku nemo daga mata da suka kwanta muku a rai ku aura. E, ku auri biyu ko uku ko huɗu, amma idan ba za ku yi adalci ba sai ku zauna da guda ɗaya. To wannan ayar ce ya kamata mata su hankalta a kanta. Dalilin saukar wannan aya, in mace ko namiji yana da hankali ya tabbatar cewa lalle namiji ba zai iya zama da mace ɗaya ba. Me dalili? Shi namiji Allah ya sa masa wani abu a cikin zuciyarsa. Idan yau ka tashi za ka yi aure kana saurayi, za ka ce kai sai farar mace kake so, sai Allah ya baka dama ka auri fara. Da zaran ka auri farar ka kai ta cikin gidanka, to wallahi a samu wata ɗaya, wata biyu, uku, wani akalla wata 6, wani kuma shekara 1, wani shekara 3, zai ce shi kuma yanzu bakar mace yake so. Haka namiji yake. A wani zai ce baka yake so, in ya auri bakar kuma sai ya ce fara yake so. Wani zai ce doguwa yake so, in ya auri doguwar sai ya zo ya ce guntuwa yake so. Wani zai ce siriruwa yake so, in ya kwana biyu da ita sai ya ce lukuta yake so. To shi sa Allah ya ce mu auri biyu. Kaga Allah ya san in dai har muna raye, to insha Allah mata dole ne namiji zai ji yana son mace fiye da ɗaya. Wannan shine hikima da Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan aya a cikin Suratul Nisa'i. Dan haka yana da kyau da namiji da na mace ya zauna da tunanin cewa lalle zai iya zama da mace biyu yayi sama ne, ba guda ɗaya ba. Duk da zaka samu akwai wanda yake ikirarin shi da mace ɗaya zai zauna, da mace ɗaya zai zauna, sai ya auro mace ɗayan sai ya ga daɗin zama da ita ya sa shi ya ƙaro wata, ya ce ya ji daɗi, ko kuma rashin jin daɗin zama da ita ya sa shi ya ƙaro wata. Wani al'ada ne na mutum. Kaga in ma ya ji daɗin zama da ita to zai ƙaro mata kishiya, in ma bai ji daɗin zama da ita ba zai ce bari ya ƙaro mata kishiya don ko za ta gyara halinta. To haka halayya na mutane yake. Don haka ba za ka tantance wa kanka ba sai in ka auri mace ɗaya za ka san lalle ya kamata ka ƙara biyu. To in kana da biyu za ka ce to ka kai matakin uku zuwa huɗu. Sannan akwai matakai da ake bi na ganin cewa an zauna da mace fiye da ɗayan da biyu da uku har zuwa huɗu, saboda akwai yanayin wadatar mutum da yanayin ilimin mutum da yanayin sungulloli da yanayin yadda za ka ba yara tarbiyya, sai ka ce za ka tara mata. Ba haka kawai ake tara mata ba, amma aƙalla kam kar mutum ya gaza zama da mace ƙwaya biyu. Wannan shine abin da za mu yi bayani a taƙaice a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma a karatunmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bissalam.